Iya sanin shi a Ƙur'ani da hadisi? Sai ya ce ƙwarai da gaske. Saboda haka ashe an karanta Ƙur'ani da hadisi za a samu larabci a ciki, za a samu nahau, za a samu sarf, za a samu aƙida, za a samu adab, za a sami nahau da sarf da ko menene za a samu a ciki, da tarihi. Kuma dukkan abubuwan da za a samu a Ƙur'ani na ilimin addini ko rayuwa nagartattu ne, don isnadi ne wanda daga manzon Allah ne, daga mala'ika Jibrilu, daga Lauhul Mahfuzi, daga wurin Allah. Kun ji wannan maganar kenan. Sannan wa qala lahu ba'dhum qala fulanun anka la tuhsinu an tusalli. Aka zo aka ce Imam al-Bukhari, wane ya ce wai baka ma iya sallah ba. Faƙala, sai ya ce, law qila shay'un min hadha ma kuntu aqumu min dhalika al-majlis hatta arwiya 10,000 hadithin fi salah khassa. Ya ce anya ni din za a ce ban iya sallah ba? Ya ce da dai wani abin aka ce ban iya ba, ya ce to da sai in yadda. Ya ce kafin in tashi daga wurin nan yanzu, in ana so da ka sai in kawo hadisai guda 10,000 fa game da sallah. Ina da hadisi 10,000 aka da sallah, game da sallah, amma a ce ban iya sallah ba. Ya ce a dai sake magana. Imam Bukhari kenan. Manyan malamai daga cikin malaman shi da waɗanda suke ba malaman shi ba, malaman zamanin shi, sun yi yabo a kan shi, yabo na gaskiya. Bar ku ji abin da shi da kan shi ya ce: zakarani ashabu Amr ibn Ali al-Fallas bi hadithin. Ɗaliban wani babban malami mai suna Amr ɗan Ali ɗan Fallas, wanda malamin Imam al-Bukhari ne, ya ce ɗaliban sai suka ainihin yi muzakara da ni, suka nemi tattaunawa da ni. Faƙultu, da suka faɗi hadisin sai na ce la a arifuhu, ban san hadisin ba. Fasurru bi zalika, sai suka yi dariya, suka yi murna. Wasaru ila Amrin, sai suka je wurin malamin mu Amru dan Fallas, fa akhbaruhu, suka ce to yaron nan dai mai kankan ba da karambani, muka je muka tambaye shi wani hadisi, wai sai ya ce bai sani ba. Faƙala, sai shi malam Fallas ya ce hadithun la ya'rifuhu Muhammad ibn Isma'il laysa bi hadithin. Ya ce in dai hadisi ne wannan yaro Muhammadu dan Ismaila bai sani ba, ai ba hadisi ba ne. Ai da ya ce muku bai san shi ba, to ba hadisi ba ne, yana nufin tatsuniya ce. Wa kana Ishaq ibn Rawiya yaqulu, Ishaq dan Rawiya yana cewa uktubu an hadha shab, ku je ku koyi karatu wurin saurayin nan, ya'ani al-Bukhari, yana nufin Bukhari, dan a lokacin shi al-Imamu Ishaqa dattijo ne, ya girma, ya haifi Imamul Bukhari, kuma ilimin shi ya bayyana, don shi sa'an Imamu Ahmad bin Hanbali ne. Imamu Ahmad ko ya girma ya haifi Imamul Bukhari, don ya karantar da Imamul Bukhari tun yana dan Islamiyya. To shi kuma wannan sa'an Imamu Ahmad ne, kuma abokin shi ne Imamu Ishaqa dan Rawiya. Shine sai yake cewa ɗalibai ku je ku koyi karatu wurin saurayin nan. Sai ce falau kana fi zamanin Hasan, domin wannan saurayin da a zamanin Alhassan al-Basri yake rayuwa, lahtajan nasu ilaihi li ma'rifatihi bil hadisi wa fiqhihi. Mutane sai sun buƙace shi, duk daga Hasanul Basri, to sai mutane sun buƙace shi saboda ya san hadisi kuma ya san fiqhun da ke cikin hadisi. Wa qala al Imamu Ahmad, malamin Bukhari mai suna Imamu Ahmad dan Hanbali ya ce ma akhrajat Khurasan, ƙasar Khurasan ba ta taɓa fitar da malami misla Muhammad bin Ismail, irin Muhammad dan Ismail ba. In aka ce Khurasan yanzu ya hada da wani yanki mai girma na ƙasar Iraq da ƙasar Iran gaba ɗayanta da kuma Bukhara ɗin har zuwa Mawara Annahar, ƙasashen da aka fi sani da Bosnia, Armenia, Azerbaijan, Kosovo da makamantansu, su ne ake kira ainihin Khurasan a wancan lokacin. Kamar yadda a ƙasar Sokoto a da, in ka ce daga Zamfara yanzu da Kebbi da Sokoto duk mecece? Duk jihar Sokoto ce a da. To kwatankwacin haka misalin yake. Wa kana ulama'u Makka yaquluna, malaman Makka kun ji abin da suke cewa game da Imamul Bukhari, cewa suke Muhammad ibn Isma'ila imamuna, Muhammad dan Isma'il limaminmu ne, wa faqihuna, kuma malaminmu ne na fiqihu, wa faqihu Khurasan, kuma malamin yankin ƙasar Khurasana ce. Yanzu dai kun san Khurasana kenan, babbar ƙasa ce mai faɗi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Muhammad ibn Abi Hatim ko cewa ya sami'tu Mahmud ibn Nadri Aba Sahal Shafi'i yaqulu dakhaltu al-Basra wash-Sham wal-Hijaz wal-Kufa wa ra'aytu ulama'aha kullama jara dhikru Muhammad ibn Isma'il faddaluhu ala anfusihim.
Wannan malami ya ce, na shiga ƙasar Basra da Sham da Hijaz. Ƙasar Basra Iraki kenan, ƙasar Sham kuma ita ce Syria, ƙasar Hijaz kuma ita ce Saudiya da wani yanki na ƙasar Yaman da Sham a yanzu, da ƙasar Kufa yankin Iraki ne. Ya ce sai na ga malaman wannan ƙasar baki ɗayansu in aka faɗi sunan Bukhari sai ka ji sun jinjina mishi. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Imam Bukhari malami ne mai taka tsantsan da ainihin tsoron Allah da kula da ibadojin dare da kuma kiyaye dokokin Allah. Sannan dangane da ɗabi'un shi aka ce, kana rahimahullahu kariman samhan kathiral infaqi alal fuqara'i wal masakin wa khassa min talamidhihi wa ashabihi, wala ba'sa an urida hadhihi al-qissa ad-dalla ala akhlaqihi al-aliya. Imam al-Bukhari, jama'a, mutumin kirki ne, yana da kyauta, bai da rowa. Na'am, mutum ne mai yafewa, bai da riko. Mutum ne mai yawan kyauta da sadaka ga talakawa da marasa shi, musamman almajiran shi da jama'ar shi, yana kula da su. Babu laifi mu ɗan kawo wani labari da al'imamu Abdullahi ɗan Muhammad As-Sarif ya ce, kuntu inda Abi Abdullahi fi manzilihi. Wata rana na je gidan Bukhari, faja'at jariya, sai wata baiwa ta zo, wa aradati dukhul, sai ta nemi ta shiga gidan. Fa atharat ala mahbara baina yadayhi, fa qala laha: kaifa tamshin? Qala: idza lam yumkin at-tariq kaifa amshi? Fa basata yadayhi wa qala laha: idhhabi faqad a'taqtuki. Qala faqila lahu fima ba'd: ya Aba Abdillah, aghdabatka al-jariya? Qala: in kanat aghdabatni fa inni ardaitu nafsi bima fa'alt. Baiwa ce ta zo, sai zan za ta wuce ta gaban shi kamar za ta yi mishi rashin kunya, wato kamar za ta wuce ta gaban shi keke da keke, har tana kusa ta kifan mishi da tawadar da yake rubutu. Shi ne sai ce, babu hanya ne da za ki wuce sai nan? Sai ta ce, yau da ba hanya, baiwa shi ce fa kuma, da ba hanya yo ai da ba zan ce zan wuce nan ba. Sai ce, a to tunda dai hanya ce, sai shimfiɗa hannayen shi ya ce, to taka nan ki wuce tunda dai hanya yake ne. Shikenan sai ce, je ki ma na yan taki. Sai aka ce mishi, ala gafarta malam, kamar ta fusatar da kai. Sai ce, ab, in ta fusatar da ni ai kuma na huce tunda na yanta ta. Ba shikenan da an huta ba. Al-Imam al-Bukhari kenan jama'a, ina fata an gane. Al-Imam al-Bukhari ya rasu a ainihin wato daren karamar sallah, daren karamar sallah wanda ya daidai da daren Asabar bayan sallar Isha ya rasu. A hijira Annabi tana da shekara 200 ai 256. Ya shekara a duniya 62, kwana 13 ne kawai babu. A cikin shekara 62 kwana 13 ne kawai babu. A yau shekarar shi 1173 da rasuwa. 1173 da rasuwa. Littattafan da ya rubuta, akwai wannan littafin da za mu fara karatu a yau insha Allah, wanda muke muƙaddima, wanda wannan littafin za mu zo mu magana akan shin Allah ya so. Akwai littafin Al'adabul Mufrad, wanda ya so ya karantar da musulmi ladubban da kowa ya kamata ya lazimta, kamar ladubban cin abinci, ladubban sallama, gaisuwa da zamantakewa, da mutunta Allah, da mutunta iyaye, da mutunta makwabta. Wannan littafi shine Al'adabul Mufrad, da kuma littafin shi At-Tarikhul Kabir da At-Tarikhul Awsat da At-Tarikhul Saghir. Waɗannan littafai ne da ya rubuta su dangane da tarihohi na musulunci da kuma malamai da mazajen musulunci. Akwai littafi da ya rubuta dangane da kare aƙidar Ahlus Sunna da kuma rusa aƙidar 'yan bid'a, ya sanya wa littafin Khalqu Af'alil Ibad, cewa duk abin da ka gani a duniyan nan, bayi da ayyukansu, Allah ne ya halitta. Sannan yana da littafi mai suna Ar-Raddu alal Jahamiyya, wato raddi ga Jahamawa waɗanda suke musun siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Yana da dai littattafai masu ɗimbin yawa a fiƙihu da makamantansu, kamar Raf'ul Yadaini fi Sala, hukuncin ɗaga hannaye a sallah wajen kabbarbari da ake, da kuma Alƙira'atu Khalfal Imam, shin ana yin karatu a bayan liman yana karatu a sallar da ake bayyana karatu ko ake ɓoyewa? Yana da littafin Addu'afa wal Matrukina da dai littattafai masu ɗimbin yawa. Wannan littafin nashi da za mu fara karatu da ike shi ne za mu fara karantawa, ga takaitaccen bayani a kan shi. Jama'a, wannan littafin, wani abin mamaki, ba a san shi da sunan shi na yanka ba, sai aka fi sanin shi da laƙabi. Sunan yanka shine sunan da uba yake sa wa ɗa.
Sunan yanka ga littafi shine sunan da mawallafin littafi yake sanya wa littafi. Ko wani babban malamin hadisi ya rasu ainihin a ƙasar Madina, wanda wannan malami ya yi jan aiki wajen tabbatar da wannan ainihin matsala. Amma yana da kyau ka gane muhimmancin kowane littafi ka san sunan shi. Yanzu kun ga ba mu san sunan Ahalari ba, ba mu san sunan Izziya ba, ba mu san sunan Risala ba, sai dai mu ce Risala. To amma me sunanta? Risala laƙabi ne, ba shine sunan yanka ba. Kamar kai ne a ce maka Ɗan Lami ko Liti, kaga ba shine sunan yanka ba. Saboda haka Risala ba shine sunanta ba, me sunanta? Lokacin da na zo zan karantar da Risala kasusuwa 30 da muka yi na muƙaddiman nan, sai da na faɗi haƙiƙanin sunan da mai littafin ya sa mata. Je ka saurari ƙasar ɗin farko. To haka yau ya kamata mu san wanne suna ne sunan yanka na Sahihul Bukhari. Wannan matsala ce mai matuƙar muhimmanci wadda in baka san sunan yanka na littafi ba, za ta sa ba za ka fahimci saƙon da mai littafin yake ba. Shi yasa kullum kuke ganin sai wani ya ce, "To ai akwai hadisai da ba su inganta ba a cikin Sahihul Bukhari." Me yasa? To ai baka san sunan yankan shi ba. Yanzu misali, a cikin ƙabilar Fulani, idan ka ji sun sa wa ɗa Muhammad Lawal ko Muhammad Awwal, to shine babban ɗa a gidan. Wannan ita ce al'adar Fulani. In ka ji Bafulatani ya sauka da wannan, to ba a ƙasar Hausa ike ba, ko kuma bai san al'adar Fulani a ƙasar Hausa ba. Amma dukkan Bafulatani a ƙasar Hausa, in dai ya bi al'adar Fulani amma na ƙasar Hausa, to ɗan shi na fari sai ya sa mishi Muhammad Lawal ko Muhammad Awwal. Shine sai ka ji su ne mai kirari cewa Muhammad Lawal babban ɗa. Yanzu wannan rashin sanin me Fulani ke nufi da Muhammad Lawal, in ka ji shi a cikin gida, zai sa ba za ka gane matsayin shi a gida ba. Amma in ka san wannan fa, za ka iya gane me matsayin shi. To akwai abubuwan da in ka ga yana yi a gidan, to sunan nashi ya ba shi matsayin da ya isa ya yi, tunda shi ne babba. A ƙasar Hausa, Hausawa kuma suke sa wa 'ya'ya maza sunaye waɗanda suke a jeren giyar lissafi. Shine duk sanda Bahaushe ya haifi ɗa, so yake sa mai Muhammadu, da na ɗaya da na biyu har zuwa na 11. To shine sai ka ji Bahaushe ya ce Muhammad Awwal, Muhammad Thani, Muhammad Thalith, Muhammad Rabi'u, har zuwa Muhammadin Alhadi, Alhadi Ashar kenan. Wannan al'adar ta ƙasar Hausa, Fulani a ƙasar Hausa ba su son su narke a cikin Hausawa, ba su son su zama assimilated, ka a haɗiye su. To shine in suka zo su suka haifi 'ya'ya, sai na farkon sai a sa mishi Muhammad Awwal. To da ka shiga gida a ƙasar Hausa, in dai ba an saba al'adar ba, ka ji ɗan farko na gidan sunan shi Muhammad Lawal ko Muhammad Awwal, babu wani Muhammad kaza a gidan, to gidan Fulani ne. In ka ji akasin haka kuma, jeren giya Muhammadu Sani, Muhammadu Thalith, to kuma gidan Hausawa ne. Wannan shine al'ada tabbatacciya a nan ƙasar, sai dai kuma juyin zamani ya sa ba a ma santa ba ko kuma an cuɗe a kanta. To sakamakon wannan, kun ga kenan sanin ma'anar da ta sa ake sa suna tana da fa'ida wajen gane menene ma'anar wannan abin da sunan zai ɗauka. Ko kun gane, jama'a? Akan haka wannan matsala ce ta ilimin tahqiqi, jama'a. Kun ga wani littafi da wani malami ya mai suna Asharif Hatim ibn Arif al-Auni, ya sa wa littafin Al'unwanu Sahih lil Kitabi, ta'rifuhu wa ahammiyatuhu wa wasa'ilu ma'rifatihi wa ihkamihi, amthilatun lil akhta'i fi. Kun ga wannan littafin yana magana dangane da ilimin tabbatarwa da kowane littafi sunan yanka ne. Wannan ilimin ɓangare ne na ilimin tahqiqi, shi yasa shi ma yasa min usuli ilmi tahqiq, yana daga cikin usul na ilimin tahqiqi gano wa kowane littafi haƙiƙanin sunan da mai littafin ya sa mai. Watsi da ainihin sunan yanka na littafi yana da matsaloli da ke haifarwa wajen fahimtar littafin. Ina fatar an gane, jama'a. Allah ya taimaka. To a ƙarƙashin wannan ƙa'idar sai wani malami mai suna Sheikh Abu Ghudda, Abdul Fattah Abu Ghudda, sai wani littafi ya sa mishi Tahqiqu Ismai Sahihaini Wasmi Jami'i Tirmidhi, tabbatar da sunan yanka na Bukhari da Muslim da kuma Tirmidhi. Menene sunan littafin Bukhari? Menene sunan littafin Muslim? Menene sunan littafin Tirmidhi? Abin da babban malami Abu Ghudda ya rubuta kenan ya tabbata a wannan littafin. To a wannan littafin malamin ya yi ƙoƙarin tabbatar da sunan yankan da Al'imam Bukhari ya sanya wannan littafi nashi. Gashi kamar haka: Aljami'ul Musnad Sahihul Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Matattara wadda take ɗauke da hadisai masu cikakken isnadi, ingantattu, amma a taƙaice, game da al'amuran da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnonin shi, wato addinin da ya zo da shi, da kuma zamunan shi. To yanzu kun ga wannan sunan ya nuna cewa littafin Bukhari ba littafi ne akan wata matsala banda wata matsala ba, wanda wannan zan zo in fitar mana, zaka gane littafin Bukhari ya wadatar game da komi ake so. A cikin littafin akwai aƙida, akwai tauhidi, akwai tafsiri, akwai fiƙihu, akwai mu'amala, akwai kasuwanci, akwai business admin, akwai komi da ka sani na ilmomin duniya baki ɗaya da na addini akwai a littafin. Ma'anar aljami'u ɗin kenan. Amma ka riƙe ta, zan zo in ƙara maka bayani me yasa yasa aljami'u ɗin, akwai abin da yake nufi, za mu zo mu bayani, amma yanzu dai riƙe wannan tukuna. Sannan almusnad da ya ce, abin da yake nufi dukkan hadisin da zai kawo don tabbatar da hujja a wannan jami'in, to sai ya zama yana da cikakken isnadi. Don haka duk hadisin da ka gan shi mu'allak ne, an share farkon isnadi ko an share gaba daga farko ko an share duka, to wannan hadisin Bukhari bai kawo shi don ya hujja da shi a wannan littafin ba, ka kiyaye. Don haka wannan irin hadisin zai iya zama sahihi, zai iya zama da'ifi, zai iya zama munkari, zai iya zama ko menene, don ba hujja ba ce. Imam Bukhari baya nufin hujja da wannan, kuma bai ruwaito shi ba don bai da isnadi. Baka jewa ka ce Bukhari ya ruwaito shi, bai ruwaito shi ba, sai dai a ce Bukhari ya kawo shi. Akwai bambanci tsakanin ruwaitowa da kuma kawowa. Wannan kuma sai an shiga cikin karatu a hankali, ko in kana ajin ilimin hadisi zaka iya fahimtar abubuwan dalla-dalla. Sannan da ya ce as-sahih, yana nufin dukkan hadisin da zai kawo matuƙar yana da cikakken isnadin nan, to dole ne kuma ya zama ingantacce. Don haka ga amsa wata magana tun in faɗe ta. Shin akwai da'ifin hadisi a cikin Bukhari? A'a, babu da'ifin hadisi a cikin littafin Bukhari ko misƙala zarratin. Dukkan hadisan da ke ciki gaba ɗayansu masu cikakken isnadi sahihai ne. Wannan shine abin da Bukhari yake nufi. To amma an gazo ka samu wani hadisi wanda bai da cikakken isnadi, Bukhari baya nufin wannan hadisin yana cikin littafin shi ba, kuma ya nufin ya ruwaito wannan hadisin. Ya kawo wannan hadisin ne saboda wata manufa wadda sai mun zo za mu yi bayani ba da daɗin nan ba, insha Allah za ga al'amarin ya fito. Sannan sai ce al-mukhtasar, sai ce takaitacce. Wannan ya nuna in Bukhari ya ƙulla babi, idan akwai hadisai 10 da ya kamata su goyi bayan wannan babi, zai iya kawo ƙwaya biyu, tunda ya ce takaitacce. Ina fatan kun gane, bai ce zai yi istiqsa'i ba, bai ce sai ya ƙure ba, ko zai kawo a taƙaice. A ƙarƙashin wannan, idan ka ga Bukhari ya kawo wasu hadisai waɗanda ya yi hujja da su, sai ka ga ga wasu waɗanda suka dace ya kawo bai kawo ba, to ba za ka ce za ka yi mai istidraki ba, kamar yadda Abu Abdullahi Alhakim ya yi, ya ce ai ga wasu hadisan ya kamata Bukhari tun da ya ce kaza ya kawo, ya kamata ya kawo kaza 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 kaza. Kun ga rashin gano wancan sunan to ya ainihin haifar da matsala. Sannan sai ya ce min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na al'amuran manzan Allah. Na haka abin duk da ya shafi manzan Allah kadai zai ruwaito da isnadi sahihi kuma a taƙaice, sannan ya zama hujja. Duk abin da ba daga manzon Allah ba ne, ko daga wani sahabi ne wata fatawa, ko wani aiki, ko tabi'i, ko makamantan wata fatawa, wannan ba ta iya zama lallai hujja ce da za ka iya danganta cewa wannan ra'ayin Bukhari ne. Ina fatan kun gane wannan. Kamar yadda mai risala a cikin risala yakan kawo ra'ayoyin da bai yarda da su ba, kuma ya kawo ra'ayoyin da yarda da su, domin me? Don baiwa ilimi haƙƙin shi.
Sannan sai ce wa sunanihi, da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shari'o'in manzon Allah. Da haka in kaga shari'ar Annabi Musa a cikin Sahihul Bukhari, Bukhari ba lallai ya kawo ta a matsayin ta zame mushi hujja ba. Zai iya kawo ta akan cewa Imamu Abdul Razzaq As-San'ani da ya faɗi kaza ya dogara ne da Annabi Musa yana yin kaza. Don haka sai zama ba ra'ayin Bukhari ba ne, ba ka iya danganta wannan ra'ayin zuwa ga Bukhari. Abin da ya shafi manzon Allah kaɗai, cewa ya ce sallallahu alaihi wasallama, ko ya aikata, ko ya gani ana aikata ya ƙyale, wanda ya zo da cikakken isnadi ingantacce a taƙaice, to wannan shine ake dangantawa cewa hujjar Imamul Bukhari ce. To in za ka yi jayayya da Bukhari a irin waɗannan, to sai ka gwada jayayyar, sai ka ga cewa ka faɗi, kamar yadda wasu sun gwada sun faɗi waɗanda ba su gaza Imamul Bukhari a ilimi ba, mai yiwuwa ma sun fi shi, amma dole suka faɗi. Saboda me? Saboda shi fa riga ya ce ga abin da yake nufi, kai kuma sai ka je kai wata fassara, yanzu sai ka zo kana raddi a kai. To raddin da kake, kaga raddi kake wa fassara ka, ba wai raddi ga Bukhari ba. Sannan sai ce wa ayyamihi, da kuma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zamanin manzon Allah a nan ba daga haihuwar manzon Allah ba, a'a, zamanin daga zamanin da aka fara mishi wahayi, saboda dilala ta iktiranin ya ce rasulillahi, bai ce min umuri Muhammadin ba. Don haka a nan rasuliya risalar ce, daga sadda risalar ta fara zuwa sadda ya rasu, a wannan zamani ne za a ce annabi ya aikata kaza, Bukhari ya ruwaito shi da cikakken isnadi, a yi hujja da wannan maganar. In ba haka ba fa jama'a, to wannan abun baka iya danganta shi ya zama hujja ce wadda zaka tuhumci cewa Bukhari ya ce kaza. Wannan shine sunan da shi babban malami Abu Ghudda ya tabbatar, kuma dan kasancewa ba abu ne wanda ya da wasa ba, bayan ya gama tabbatar da wannan a ilmance da isnadoji da inganci, sai ya yi photocopy ɗin Sahihul Bukhari rubutun hannu. Wannan sunan ya bayyana gara-gwara a cikin ainihin littafin. Gashi Kitabul Jami'i Sahih. To shikenan, sai kuma cikakken sunan gashi, da yake photostat ne daga nesa mai yiwuwa ba za ka iya hangen shi ba. Bayan wannan kalmar Kitabul Jami'i Sahih, a ƙasa ga cikakken sunan nan da rubutun hannu, dama da hagu. Nan wani kwafi ne, nan ma ainihin wani kwafi ne, duk malamin ya photocopy ya sa maka don ka tabbatar. Sannan kuma ya faɗa maka asalin inda ya je ya ɗauko wannan, daga ainihin wani babban library ne wanda khalifan musulunci Abdulhamid ya ainihin tattara ya sadaukar da shi, aka yi wannan aiki a ƙasar Turkiya. Daga nan ne ainihin ya samo wannan. To kun ji abin da wannan malami Abu Ghudda ya tabbatar kenan jama'a. Don haka kun ji sunan littafin yanzu ko? Aljami'u as-Sahih ko Aljami'ul Musnadu Sahih, Aljami'ul Musnadu as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Kun ji sunan littafin. To yanzu me yasa Bukhari ya sa wa littafin shi Jami'? To wannan shine zai kai mu ga sababin rubuta littafin. Wato a zamanin Imam Bukhari ilimi ya nuna, malamai sun yi rubuce-rubuce. An samu malamai sa'o'in shi kamar su Ibnu Jarir na Tabari sun rubuta tafsiri, ga mujalladi 15 nan da Ibnu Jarir rubuta. Tafsiri ne na Alqur'ani wanda yake ƙoƙarin kawowa tafsirin Qur'ani da Qur'ani, ko tafsirin Qur'ani da hadisi, ko tafsirin Qur'ani da zantutukan sahabbai da tabi'ai da isnadin su. Sannan su Ibn Mubarak sun rubuta littafai akan zuhudu. Sannan su Abdulrazak sun rubuta littattafai akan ainihin tattara hadisai na annabi da fatoyin sahabbai. Su Imam Malik sun rubuta littattafai waɗanda suke tattara sunnoni da suka shafi fiƙihu da makamantansu. Waɗannan ayyuka da aka yi kafin zamanin Bukhari da kuma zamanin Bukhari su ne sai Bukhari ya tattaro su, sai ya ce zai haɗa maka littafin da in ka mallake shi ka huta da waɗancan. Shi yasa ya sa mishi Aljami'u. Kun ji hikimar? In ka mallaki wannan littafin ka huta da waɗancan fici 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 kaza kaza. Don haka malaman da suka yi rubutu akan tsantsar tauhidi da imani da aƙida da tafsiri da fiƙihu da zuhudu da zikirori da komai da duk abin da ya shafi wannan, sai Bukhari ya zo ya tattara shi. Yasa ya sanya wa littafin nashi Aljami'u. Matattara ce wadda ta wadatar maka game da komai. Ina fatar an gane.
Sannan Bukhari bai yi alkawari cewa duk inda hadisi ya inganta za a gan shi a littafin shi ba, don ya ce al-mukhtasar. Wannan na daga abin da ya kamata mutane su lura da shi, don so da dama in ka kawo hadisi sai a ce, yo ai da ya inganta da an gan shi cikin Bukhari. A ai Bukhari bai yi alkawarin gamewa ba game da hadisan. Abin da ya alkawarin gamewa shine game da mas'aloli. Duk wata mas'ala to akwai ta a cikin Bukhari. Don haka Abdullahi Gwandu ya ce, kullu kitabin wa bihil mu'awwalu, ce duk wani littafi da aka rubuta kafin shi da kuma zamanin shi, to makomar shi tana cikin Bukhari. Da haka in ka mallaki Sahihul Bukhari, jama'a, akwai tafsirin Alkur'ani tun daga Bakara har Nasi a cikin Sahihul Bukhari. In ka mallaki Sahihul Bukhari, akwai fiqihu baki ɗaya. In ka mallaki Sahihul Bukhari, akwai ibadoji na aƙida da tauhidi da makamantansu. Don haka Sahihul Bukhari, jama'a, ba za ka yi mamaki ba kenan da wancan bijimin malami ya shekara 27 yana aikin karantar da shi. Don haka daga ƙarshe malamai sai suka ce to ya tabbata yanzu dai Ibnu Hajarin ba ma Bukhari kaɗai ya sharhi ba, ya yi sharhin Kutubu Sitta gaba ɗaya, domin in ya zo sharhin hadisi ɗaya a Bukhari, tunda Bukhari ya ce a taƙaice kuma ya ce jami'i ne, wannan sharhin hadisin ƙwaya ɗaya na Bukhari zai sa sai ya gayyato wasu hadisai da ke da alaƙa da haka a cikin Sunan Abi Dauda da sauran littafai, ya zo ya haɗa su. Don haka aka kira littafin Fathul Bari Kamusu Sunna, wato dictionary na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ji wani dalili kenan daga ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Bukhari littafin, dan ya mai da littafin shi mai matattara a sauƙaƙe wadda ba sai ka tattara sauran waɗancan littafai ba. Ko kun fahimta, jama'a? Na daga cikin wasu dalilan waɗanda ainihin malamai suka bayyana shine yawan rikicin 'yan bid'a a zamanin Bukhari na ƙirƙiro cewa Allah na ko'ina, Allah ba a sama ike ba, na cewa Allah baya magana da sauti da harafi, na cewa Allah ba shi da siffofi, zagin ainihin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musun ƙaddara, musun wasu abubuwa waɗanda sun tabbata a cikin sunna saboda baƙin ra'ayin mazhaba da ƙungiyanci da ƙabilanci. Sai Imamul Bukhari ya tattara littafin nan nashi a nan, sai ya zama matattarar da za ta wadatar maka game da raddi ga Jahamiyya, da raddi ga 'yan Shi'a, da raddi ga Mu'tazila da Khawarija da kowane nau'in ɗan bid'a. Jama'a, akwai raddi a kan shi. Don haka duk 'yan bid'an duniya gaba ɗaya ba sa son Sahihul Bukhari, dukansu ba sa ƙaunar Sahihul Bukhari. Don haka yanzu yau 'yan bid'a a Najeriya da suke da masaniya akan wannan, yau na daga cikin rana mafi muni gare su. Ba don komi ba saboda me? Suna ta munna Abubakar Gumi ya mutu, an yi lib game da Sahihul Bukhari. To sai kuma suka ji 'ya'yan Abubakar Gumi sun sake ɗago da wannan manufar. To yau sun shiga uku, sun lalace kenan za su ci. Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Sannan na daga cikin ainihin wato abubuwan da Imamul Bukhari suka sa shi rubuta wannan littafi nashi mai albarka shine ƙoƙarin karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wannan ita ce babban manufa ta Ahlus Sunna. Ya kamata ku gane, ya ko Ahlus Sunna, ba wai manufar Ahlus Sunna ita ce kaɗai raddi ga 'yan bid'a ba. A karantar da Ahlus Sunna su san sunnar, sannan a gayyato 'yan bid'a su ma su zo su ji sunnar. To in suka kangare, to sai a zo a yi musu raddi. Don haka ba raddi ne gaba ba, karantarwa ce gaba. Sai in ta ɓaci ake yin raddi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To kamar yadda muka faɗi, Bukhari ya rubuta littattafai da dama, waɗanda kuma waɗannan littattafan sun ja wasu, wannan littafin nashi da wasu littattafan da ya rubuta sun ja da yawa daga cikin ɗaliban shi da malamai a zamanin shi da waɗanda suka zo bayan shi sun kwaikwaye shi. Irin suwa? Irin su Al'imamu Muslim. Al'imamu Muslim da ya tashi, shi ma sai kwaikwayi salon malamin shi na cewa zai tattara littafi wanda ya zama ingantacce, amma shi zai yi ƙoƙarin matani ko da guda ɗaya ne, amma zai yi ƙoƙarin kwararo hanyoyin hadisan gaba ɗaya. Kun ji ɗan bambancin da ke tsakanin Bukhari da Muslim. Shi Bukhari ba zai ƙoƙarin kwararo Matan, wato isnadai da matanin ban ya kawo guda ɗaya isa. Can gaba in yana da wani guda ɗaya irin wannan matanin ko makamantan shi da wani isnadi, sai ka ji ya kawo. Kaga anan na bayyana hikimar maimaita wasu hadisai da yake ba cika takarda ne da shafi ba kawai. A duk inda kaga ya kawo hadisi ya sake maimaita shi, in ka gwada ka ga matanin yayi daidai, to zaka ga isnadin ba ɗaya bane, kaga wata fa'ida ta zo. Ko kuma isnadin yayi ɗaya, matanin kuma ba ɗaya ba, kaga nan ma wata fa'ida ce. To Muslim kuwa sai kawo matani ɗaya da hanya ɗaya, sai ta ƙoƙarin gayyato wasu hanyoyin a wuri ɗaya, yana ƙoƙarin tattarawa, sai inda aka samu ɗan bambancin da ba a rasawa na tilas, sai ya ainihin kawo shi. Sannan wata ɗabi'a ta Bukhari, shi yana ƙoƙarin mai da ɗalibai ne su wasa ƙwaƙwalwarsu kafin su iya gano abu, yayin da Muslim kuma yake fito musu ƙarara. Bukhari zai ƙulla babi, sai kawo hadisin da sai kai amfani da ilimi da ƙwaƙwalwa za ka iya gano cewa lallai abin da Bukhari yake nufi shine kaza. In ba kai haka ba, ba za ka iya ganowa ba, yayin da su Muslim za ka ga al'amuransu a ƙarara suke. Sai dai kuma ya kamata mu gane Bukhari ya yi babubbuka ga littafin shi, amma Muslim bai yi babuka ba. Muslim baya cewa babi, baya cewa kitab, hadisan yake kawowa. Amma in kana karantawa za ga da yanzu ana babin imani, yanzu an shiga babin sallah, yanzu an shiga aure da makamantansu. A aikace hadisan ke bayyana haka. Imamun Nawawi ne ya zo ga ingantacciyar magana ya kulla waɗannan kitabu kitabu da bab. Don haka in kana karanta kitabu kaza, kitabu kaza, babu kaza a cikin Sahihu Muslim, zaka ji ɗanɗanon sunayen babin bai kama da ɗanɗanon sunayen da malamai na da suke sa ba. Za ka ji ɗanɗanon sunaye ne na mutaakhirina wanda yake cike da fitar da ra'ayi na fiƙihun mazhaban malam wane. Don haka in ka karanta waɗannan ainihin babuka, za ka ji ya fi karkata zuwa ga tabbatar da abubuwa da yawa na mazhabin Shafi'i shi a littafin Imam Muslim, saboda Nawawi da ya shi yana fin karkata zuwa ga mazhabi na Shafi'iyya. Sannan daga cikin waɗanda suka kwaikwaye shi, suka amfana daga littafin shi, ƙarara suke faɗin sunan shi, akwai Al'imamu Abu Isa Muhammad ibn Saurata Tirmidhi, Allah ya gafarta mishi. Tirmidhi almajirin Bukhari ne tun yana makarantar Islamiyya, kuma ƙasarsu kusan yanki ɗaya, kamar yadda misali ƙasar Kogi take, misalin ƙasar Kogi take da ainihin ƙasar Abuja, haka ƙasar take. Ma'ana ruwa ne ya raba su. Garuruka ne waɗanda sun yi kama da juna, amma ruwa ne ya raba su. To haka ainihin wato abin nan garin su Tirmidhi yake. A yanzu zaka ji suna ce mishi Tamez, Tamez Tirmidhi, Yahudanci ne. Sannan daga cikin waɗanda suka kwaikwaye shi akwai ainihin almajirin shi Ibn Khuzaima, shi ma ya rubuta Sahih, da kuma Ibn Hibban da Ibn Abi Hatim. Al'imamun Nasa'i ma ya kwaikwaye shi a wajen rubuta ainihin littafi, musamman a Kitabu Du'afa wal Matrukin, sannan da kuma tsarin kawo hadisai na sunan. Al-Imam al-Baihaqi ma ya kwaikwayi al-Imam al-Bukhari, musamman a wajen rubuta Juz'ul Qira'ati Khalfal Imam da kuma wasu ɗabi'u na Bukhari da suka zo cikin ainihin Sahihul Bukhari din. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, kaɗan daga abubuwan da za mu faɗi kenan dangane da wannan magana ta ainihin wato Sahihul Bukhari. Mun ce muna ba da uzuri, a tattakaice za mu yi abubuwan insha Allah. Yanzu abin da ya rage, Bukhari littafi ne wanda gwamnati ce ta ilimi shi kanshi, malamai sun yi aiki a kai. Zan takaita mana aikin da malamai suka yi dangane da Sahihul Bukhari, in kawo mana daga ƙasanmu, wanda babban malami a Sheikh Abdullahi Ibn Fodi, da muka fi sani da Abdullahi Gwandu, balaraban mutanen yamma, ya rubuta, ya sa wa littafin Sirajul Qari, wato akan ilimin hadisi. Sunan littafin Sirajul Bukhari fi Ilmil Hadisi. Wannan littafin gaba ɗayan shi da waƙe Abdullahi ya yi shi, kuma ya yi shi ne kaɗai akan Bukhari. Duk abin da kake nema game da Bukhari ya yi shi. Wannan littafin yana ɗaya daga cikin littafan da in Allah ya so ba da jimawa ba za a zo da shi Najeriya, an buga shi da yawa. Mashhur zai buga mana shi insha Allah ta'ala a Darul Athariya insha Allah. To aka samu babban malami na nan ƙasar Zazzau, Malam ainihin Muntaka Kumasi, Allah ya gafarta mishi, ya yi sharhin wannan littafi, ya ta'aliki a kan shi, ya sa mishi Miftahul Qari Sharh Siraj al-Bukhari.
Littafin waƙe ne, sai da shi Malam Muntaka ya ainihin yi wa littafin sharhi, sai abubuwa da dama na ilmomi suka fito a ainihin cikin wannan littafi. Shi ainihin wannan littafi, jama'a, kaɗai an rubuta shi ne don me? Don ilimin Sahihul Bukhari. Ji inda ya fara da yadda yake cewa: "Alhamdulillahi alladhi qad istafa bin nuri khuddama hadith al-Mustafa, hum khulafa'uhu al-muballighun anhu ila al-ummati ma yarun, ahlu salatihi humul udulu, lil ilmi sammahum bidhar rasulu, yanfuna tahrif al-ghulati anhu, lahum nudaratan bida'wa minhu, wa dhaka ayatun laha ihkamu wa sunnatun qa'imatun tudamu." Da haka ya fara littafin. Malam Abdullahi Gwandu kenan, Balaraban mutanen yamma. Yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, har sai da ya gano wasu kurakuran Larabci a cikin Risala, technical error. Yanzu ba ma fiƙihun ba tukuna, Larabcin ma akwai inda ya dube shi ya ce wannan Larabcin bai tsaya ba. Aka ɗibe shi aka yi Jami'a Azhar da shi, aka tara manya-manyan malamai waɗanda sun kai sun komo. Ka ce ga wani Bafulatani daga wani tsurkukin Sokoto wai ya zo ya ce kaza kaza kaza. Aka tsai da shi gaban dubunnan malamai, ya tashi ya jawabi da Larabci ya kare kanshi. Shine ɗan Najeriya na farko da ya fara samun honorary degree. Shekara 200 da ta wuce Jami'ar Azhar ta bashi digirin girmamawa. Amma me yasa ba mu ce mishi Dr. Abdullahi Gwandu? Saboda muna gan mun ce mishi doctor mun rage mai daraja, don karatun shi ya wuce na doctor. Don haka doctorate degree din honorary ne, na girmamawa ne. Kaga ko Shata ma an bashi. To in aka ce Shata doctor kuma Abdullahi doctor, kaga abin bai yi balance. Ina fata an gane. Ya wuce ƙarfin doctor, ya fi professor. Abdullahi Gwandu kenan. Kun ji wannan littafin. Ya rubuta wani littafi ma na ilimin hadisi, insha Allah, waɗanda a hankali. To abin da ya rage mana yanzu shine Sahihul Bukhari ya sha sharhi kamar yadda shi wannan malamin ya faɗi, amma cikin sharhohin nake son gabatar mana sharhohin da mu za mu ainihin rinka bi a wurin wannan karatun namu. Muka karanta hadisi, mu ba sauri muke ba. Za mu iya karanta hadisi, jama'a, za mu iya wata guda muna tattaunawa a kai shi. Ba sauri ake ba. So muke mu yi karatu na fahimta irin yadda Ibnu Hajarin ya karantar, karantarwa ta fahimta. Aka wayi gari musulmin duniya baki ɗaya sun samu duk abin da suke so game da Sahihul Bukhari, yana cikin Fathul Bari. Haka muke fata, insha Allah, masu jin harshen Hausa su samu duk abin da suke nema game da Sahihul Bukhari, insha Allah. Don haka al'amuran namu za mu rinka bin su a hankali ba tare da gaggawa ba, insha Allah. Daga cikin sharhohin da za mu rinka bi in buƙata ta kama, akwai sharhi daga cikin sharhohi da suka daɗe, sharhin Sahihul Bukhari wanda Al'imamu Ibnu Battal ya yi, mai suna Al'imamu Abul Hassan Ali ibn Khalaf ibn Abdulmalik ibn Battal, namiji ɗan gwarzo, haka suke mai kirari. Sharhi mujalladi 10 ne na Sahihul Bukhari, kuma wannan sharhin shi kanshi Ibn Hajarin yana ɗaukowa daga gare shi, sharhin Sahihul Bukhari na Al'imamu Ibn Battal. To wannan kenan. Sannan akwai ainihin sharhi da mutane suka sani, wanda galibi labarin shi ake ji. Malamin Ibn Hajar ya yi sharhin Bukhari, ya sa mai Fathul Bari, sai dai bai gama ba, shi ya rasu. Wannan sharhin gashi a hannuna, mai suna Fathul Bari fi Sharhi Sahihul Bukhari na Al'imamu Ibn Rajab Alhambali, wanda ya sharhin Arba'una Hadith, ya sa mishi Jami'ul Ulumi wal Hikam. To irin tsarin da ya bi wajen sharhin Arba'una Hadith haka ya biyo, sai dai ya zo wajen babin ayyuka a sallah sai ya rasu. Iyakar abin da aka samu kenan. Aka buga shi a mujalladi 7, an buga shi yau kamar shekara 15 da ta gabata. To za mu rinka bi saboda akwai fa'idoji na tauhidi da aƙida da fiƙihu da tarihi da Larabci a cikin wannan, kamar yadda kuke ji in muna karatun Arba'una Hadith ɗin nan, har ya rikide muku kuke ga arba'unan ne ma ake karantawa ko sittina ne. Ina fata an gane, ina fata an gane. To sannan akwai shi Fathul Bari wanda muka faɗi, mun gabatar da ainihin muƙaddimar shi a ɗazu in ba ku manta ba. Sannan akwai Umdatul Qari, Wanda shi ma sharhin Sahihul Bukhari ne na Al'imamu Badruddin Al'aini. Mun takaita ne, ba mu zo da shi nan ba. Shi kuma wannan sharhi ne mujalladi 15 ya yi shi, ko mujalladi 12 da gwargwadon yadda ake buga shi. Shi ma za mu rinka zuwa, musamman shi yana da miza wajen tattauna matsalolin da suka shafi fikihu da Larabci da matsaloli na isnadin hadisi. Sannan za mu rinka zuwa da sharhin Irshadus Sari na Sahihul Bukhari, wanda shi kuma ya yi sharhin Bukhari ne a bisa nuskar, wato bugun da za mu fara karantawa a yau da daddare insha Allahu ta'ala. Wannan malami ya yi sharhin Bukharin a cikin mujalladi 10, gashi Irshadus Sari, mujalladi 15, afwan, mujalladi 15 aka buga shi, Darul Fikr ta buga shi. To sannan akwai wani malami da ya ɗauki littafin Fathul Bari ya takhrijin hadisan gaba ɗaya, ya ta'aliki akan matsaloli masu ɗimbin yawa a cikin mujalladi 10, ya sa wa littafin Anisus Sari fi takhriji wa tahqiq al ahadith allati dhakaraha al Hafiz Ibn Hajar al Asqalani fi Fath al Bari. Wannan malamin sunan shi Nabil ibn Mansur ibn Yaqub al Bassar, shi ainihin rubuta wannan. Wannan littafi yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa waɗanda ba su gaza littafin Fathul Bari ba. Za mu rinka ainihin zuwa muna karanta shi insha Allah. Akwai kuma Kausarul Ma'ani Ad-Darari fi kashfi khabaya Sahih al-Bukhari. Wannan matsalolin da suka shafi lughal Arabiyya da matsalolin isnadi waɗanda ke ɗaurewa da yawa daga cikin ɗaliban ilimi kai, aka samu ainihin wani malami mai suna al-Imam al-Muhaddith al-Allama al-Sheikh Muhammad al-Khidr al-Jakni al-Shankiti ya ainihin rubuta wannan littafi. Ina fata an gane. Wannan littafin mujalladi 10 ne, gashi nan Mu'assasatul Risala su ne suka rubuta shi. Sannan wani abin mamaki da sha'awa, Allah shi ke aikata abin da ya so. Al'imamun Nawawi ya fara sharhin Bukhari, ya ce in ba dan mai karatu zai gaji ba, to da zai yi mujalladi 100. To daga muƙaddimar sai ya rasu. Kun ga iyakacin muƙaddimar ga ta malamin mu Ali Hassan ya buga ta, iyakacin muƙaddimar kenan. Amma a cikin muƙaddimar ya ce ba dan mai karatu kada ya gaji ba, to zai mai da shi mujalladi 100. Amma dai sai ce akwai himma dai a niyyar. To yana gama muƙaddimar sai Allah ya ɗauki ran shi. Wadda wannan muƙaddima tana ɗauke da ilmomi masu yawa na ilimin hadisi. Nawawi kuma da yake mutum ne mai tsafta kamar yadda Ibn Rajab ɗin can yake, ɗan abin da aka samu ɗin nan ya amfanar da malamai da ɗaliban ilimi masu ainihin ɗimbin yawa. Jama'a, waɗannan su ne daga cikin abubuwan da za mu rinka karantawa. Sai dai akwai wani malamin Ibn Hajirin wanda ya sharhi littafin Umdatul Ahkam da kuka sani sughra, ya sa mata Al'ilam bi Fawaidi Umdatul Ahkam, wanda wannan malami shine Ibn al-Mulaqqin, al-Imamu Abu Hafs Umar dan Ali dan Ahmad al-Ansari, an fi sanin shi da Ibn al-Mulaqqin, malam dan Alaramma. Wannan malami malamin Ibn Hajar ne, kuma Ibn Hajarin ya tasirantu da shi a rayuwar shi fiye da kowane malami, don haka ɗabi'ar shi ce ya ɗauka ya sharhin Fathul Bari ɗin. To shi wannan malamin, Umdatul Ahkamin ku da kuka sani, yar karaman nan da kuke naɗe ta aljihu fa, yayi wa sharhi ya mai da ita mujalladi 10. Don haka in ka karanta Fathul Bari ka sha karatu, to nan kuma sai ka ga wannan shi kuma yaya al'amarin, kamar wahayin karatun ake mishi. Wannan littafin ya fi Fathul Bari fa'idoji. To da yake sharhin Sahihul Bukhari ne, hadisan Bukhari da Muslim, to za mu rinka ɗauko wannan littafin wani lokacin muna tattaunawa. Abin da ya sa muke wannan bayanin, jama'a, saboda kada mutane su ɗauka wai abu ne wanda za a yi sauka kwanan nan. Abu ne wanda Allah kaɗai ya san sanda za a sauƙi. Domin Al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba ya ruwaito da isnadi sahihi daga Ibn Mas'udin, yana cewa kada himmar ɗaya daga cikinku ta zama sauka. Kaka fara hadda Ƙur'ani ko karanta Ƙur'ani ka ce saura sura kaza zan sauke, a'a, don wannan zai ja maka gaggawa da ci da zuci. Ka yi a hankali don ka iya. Don haka ko tafsirin Ƙur'ani, za mu ƙaddamar da tafsirin Ƙur'ani ba da daɗe wannan ba. Haka za mu gaya wa mutane, tafsiri ne wanda yake so muke a yi tashin gwauron zabi. In aka yi an yi ya isar, ba wai duk shekara a sauke, duk shekara a sako ba, a'a. Abin da za a yi ta maimaita a tsawon shekarun, za a tsaya a yi ta karantar da mutane a hankali a hankali. Don shi ma tafsirin Alkur'ani din mun yi shi, za mu yi transcribing din shi ne, za a sauke shi ne a kan kwamfuta, a kan na'ura, ya zama shi ma muna da cikakken sharhi, wato tafsirin Alkur'ani da Hausa.
Ba wai ainihin fassara Ƙur'ani ba kawai, a'a, sharhi da tafsirin gaba ɗaya, kamar yadda tafsirin Qurtubi yake mujalladi kaza, to mu ma za mu samar da haka da Hausa insha Allah. Haka yake cikin niyyarmu da ikon Allah. Magana ta ƙarshe da ta rage, sai wata ainihin magana wadda ta shafi ayyukan da al-Imam Bukhari ya yi. Shin wannan ayyuka ko an samu waɗanda suka muƙabalance shi akan cewa akwai kurakurai ko akwai matsaloli? Eh, ba a rasawa. Akwai waɗanda sun kai Bukhari a ilimi suna ganin akwai abubuwan da Bukhari ba daidai ba. Akwai waɗanda ba su kai Imamul Bukhari a ilimi ba suke ganin ba daidai ba, su kuma ƙuncin ilimi ne, ilimin ne ya ƙuntata. Su kuma waɗancan ba su fahimci me yake nufi ba. Don haka sai suka waye gari duka nau'ukan guda biyu da suka yi da'awar Bukhari yana da wasu abubuwa a littafin shi waɗanda ba daidai ba, sai aka waye gari ashe waɗancan masu ilimi waɗanda sun kai shi ko sun fi shi, su ba su gane me yake nufi ba. Ba kuma don abin da ya faru jama'a, Bukhari bai ce fa ga yadda yake nufi a littafin shi ba. Inda a ce ya zauna ya ce ga yadda, a'a, sai ka karanta sunan littafin da kyau, ka natsu, ka tsaya ka nazarci littafin keke da keke, wanda wannan za ka yi istiqra ne. Mai malaman hadisi ke kira istiqra shine katharatul qira'a, yawan karatu, yawan karatu, yawan karatu sai sa ka fahimto abubuwa. To wani sai wa Bukhari karatun jarida fusha, sai bi hukunci akan haka. Ko kun fahimta jama'a? Amma da ya yi muƙaddima ne ya ce ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, kaga ba a yi saurin fahimtar shi. Sakamakon rashin wannan muƙaddimar ya bar mutane akan su caza kwakwalwarsu da iliminsu su gogu sannan su fahimci kaza. To yasa wasu in suka fahimci abu sai su gini akan wannan abin da suka fahimta, sai abin ya zama ba daidai ba ne, sai kuma su zo su yi raddi. In wani malamin ya zo sai gano cewa al'amarin ba haka yake ba. Malamai sun yi ire-iren waɗannan ayyukan da yawa, amma wanda ya fi kowa shahara akan haka shine al'imamu Daraqutni. Al'imamu Daraqutni jama'a babban malami ne hafizi wanda bai gaza Imamul Bukhari karatu ba. Za su yi kankan kan ma ba ya fi Imamul Bukhari ba shi Daraqutni. Kun ga yanzu kuka ji wannan magana game da Daraqutni, kuka je shi kuma kuka karanta littafin shi, sai ku ce, ah, an ce babban malami ne, yaya shi kuma ya tattara matattun hadisai a littafin shi? Kaga shi ma sai ka fahimci me yake nufi. Daraqutni yana nufin ne duk hadisan da ba su inganta ba game da fiqihu, bari ya kulla musu babi kamar yadda malamai suke irin su Nasa'i da Abu Dauda, amma ya bayyana ba su inganta ba. To da wasu suka zo da yawa ba su fahimci haka ba, suka karanta littafin sai ce, a duk littafin ma hadisan ba su inganta ba, ai dama haka yake nufi. To rashin fahimtar tasu ita ce sai zo suna cewa yaya babban malami irin shi zai hujja da hadisan da ba su inganta ba? A'a, zai ce maka ne a babin tsarki ga hadisan da ba su inganta ba waɗanda ake hujja da su, sai kawo maka isnadi sai ya shiru. Ba zai ce maka ba su inganta ba, don ya kawo maka isnadi matsala a sarari take. Kamar tela ne a kawo mishi yadi mai zarewa, daga gani shi ya san me, ya san akwai matsala. Ina fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a da kyau, sai ku fahimci ashe rashin fahimtar wasu abubuwa na Bukhari ya kai da yawa aka samu irin wannan. Da haka malamai da suka zo a baya sai suka ce kaico, an yi wa baban Abdullahi kuskuren fahimta wadda ta haifar da raddodi da dama. Kun ga littafai guda biyu da Imamu Daraqutni ya rubuta. Littafin farko Aljuz'u fihi bayanu ahadithi awda'aha al-Bukhari rahimahullah kitabahu sahih wa bayyana ilalaha al-Hafiz Abu al-Hasan Ali ibn Umar ibn Ahmad ibn Mahdi ad-Daraqutni. Gashi wannan littafin Imam Daraqutni ne yayi tafiya ya je wani gari, sai ɗaliban ilimi suka ce, algafatta malam, akwai wasu hadisai da kake ganin suna da matsala a cikin Sahihul Bukhari? Sai ce eh. Sai suka ce rubuta mana su. Da yake hafizi ne, sai zauna ya haddace Bukharin, sai zauna ya bi haddashi ya tsuntsunto su, shine ya rubuta wannan ɗan littafi. Da ya dawo gida ya natsu ya samu lokaci, shine sai zauna sai ya rubuta Al-Iltizamatu wat Tatabbu, lazimtawa da bin keke da keke. Yanzu zai lazimta Bukhari ya ce kai kace kaza, to ai kaza kuma kai kace. Shine ya zo ya rubuta wannan babban littafi. Babban malami Abu Abdurrahman al-Imam Muqbil.
Mun gane wannan da kyau, jama'a? To Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To kun ji waɗannan littafai, waɗannan littattafan da Daraqutni ya rubuta su, malamai da suka zo bayan shi sai suka yi ta gano kurakuran. Daga cikin malama akwai su da yawa, amma wanda ya fara fitowa ƙarara ya bayyana shine al-Imamun Nawawi, da ya zo cikin sharhin shi na Sahihu Muslim, tun a muƙaddima ya ce Daraqutni ya yi kurakurai, ya zargi wasu hadisai a cikin Bukhari waɗanda abin da yake tunanin ba haka ba ne. Aka fito da magana ƙarara. Duk wanda yake buƙata ya je ya samu ya karanta muqaddima ta Sahihu Muslim, zai samu waɗannan abubuwa. Zan karanto mana kaɗan daga cikin abubuwan ne dai kaɗai, insha Allah, idan lokaci ya bayu. Sannan Daraqutni a cikin wani babban littafi nashi, wanda a yanzu an gama buga littafin, mujalladi 16, Al'ilalul Warida fil Ahadith Nabawiyya, kun gan shi. Wannan littafin guda 16 ne. Daga cikin hadisan da ya rinka zargi da matsaloli, akwai wasu 'yan hadisai kaɗan a cikin Sahihul Bukhari, yana ganin akwai matsaloli. Amma dukkan waɗannan hadisan baki ɗaya sai aka samu Al'imamu Asadu Sunna Ibnu Hajarin al-Asqalani sai ba da ansa a cikin wannan muqaddima. Ibnu Hajarin sai da ya bashi ansa gaba ɗaya, ya nuna babu inda Daraqutni ya dace ko ƙwaya ɗaya. Ibnu Taimiyya ya goyi bayan wannan magana ƙarara a cikin littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul Wasila, a inda yake cewa ai Bukhari duk waɗanda suka ja da shi sai da ya nasara a kansu, amma Muslim da yawa an yi jayayya da shi, an yi nasara a kan shi, saboda ya yi sassauci a wasu abubuwa waɗanda Bukhari bai yi sassauci a kansu ba. To jama'a, kun dai ji wannan. Yanzu abin da ya rage mana abu ɗaya ne rak: wace nuska za mu ɗauka mu karanta? Malaman hadisi ba sa ɗaukan nuskar littafi kawai a kasuwa su ce za su karantar da ita sai sun tabbatar da nagartatta da ingancin abin da ke ciki, ba don komi ba, don me? A danganta wannan littafi haƙiƙa zuwa game shi. Wannan shi ake kira ilimin tahqiqi, wanda wannan ainihin ilimin tahqiqi shahararren ilimi ne wanda muna karantar da shi a ƙarƙashin ilimin hadisi a makarantar mu ta Darul Hadith a Salafiya. Jama'a, bugun da za mu dogara da shi dai da farko tukuna ka gane ita ce riwaya ta Al'imam al-Firabri, wadda ɗazu muka faɗi cewa yana daga cikin shahararrun ɗalibai. Imam al-Bukhari ya tara ɗalibai fiye da mutum 1000 suke taruwa suna koyon wannan littafi a wurin shi. To riwayar da ta shahara ta yatsu a duniya ita ce riwayar Firabri. Wannan riwaya ta Firabri an ruwaito ta daga wurare daban-daban waɗanda malamai sun tsaya sun yi aiki a kai. Al'imamu Ibn Hajarin ya yi magana ta a cikin waccan muƙaddima tashi. Sannan ga Al'imamu Jamaluddin Yusuf Ibn Abdulhadi Alhambali, wanda aka fi sani da Ibn al-Mubarrad ko Ibn al-Mubarrid, ya ainihin yi littafi akan al-ikhtilafu baina ruwatil Bukhari an al-Firabri wa riwayatin an Ibrahim ibn Ma'aqal an-Nisafi. Wannan littafi yayi ne akan riwayoyin da aka yi daga Bukhari da yadda ya gwada su da wannan riwaya ta Firabri da muke magana. Jama'a, wannan riwayar ta Firabri, Firabri almajirin Bukhari ne tun yana makarantar Islamiyya har Bukhari ya mutu yana koyan karatu. Tsakanin garinsu da garinsu Bukhari tazara ce 'yar kaɗan, don haka sai zo ya tare a gidan Bukhari. A nan ya girma, a nan ya koyi karatu har sai da Bukhari ya girma. Bukhari na cikin birni, shi kuma ɗan ƙauyen ƙasar Bukhara ne, don haka sai ta so ya tare wurin Bukhari. Don haka yana daga cikin dalilan da malamai suka ainihin dogara da riwayar shi kuma suka ƙarfafe ta. Wannan riwaya an samu ainihin khalifan musulunci Abdulhamid ya sa an yi aikin tahqiqin ko buga tahqiqin da wani babban malami ya ainihin yi wannan littafi fiye da shekara 600 da suka wuce. Don haka an yi aikin tahqiqin Sahihul Bukhari, jama'a, fiye da shekara 600 da ta wuce. Wannan tahqiqin da aka yi, malamin da ya yi shi sunan shi Al'imamu Sharafuddin Abul Hussein Aliyu ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah al-Yunini. Wasu na cewa al-Yunani, ba al-Yunini. Don haka baka ji ana cewa an-nuskhatul Yuniniya,